Sirrin farin jini da ɗaukaka da kwarjini da karɓuwa a wajen mutane, yara da manya, maza da mata. To insha Allahu ga wannan sirrin. A wannan sirrin, dukkanin wani wanda ya san sirri ko kuma ya san irin waɗannan wannan hatimin, to insha Allahu ya san ƙarfin wannan sirrin. Wannan mujarrabi ne, alfarma annabi da alƙur'ani. In dai an bi waɗannan dokoki da za mu shimfiɗa ko kuma da za mu ambata, to la shakka in Allah da sai an riski abin da ake so. Yanda ake yin wannan sirrin, abin da ya shafi farin jini da kwarjini, to in Allah da kuma wannan haɗi ma da dafa'i insha Allahu a cikin shi, a za a samu kariya daga sharrin mutum ko aljan ko sammu ko makaru ko maita. Alfarma annabi da alkur'ani, duk bala'in mutum zai ƙyale ka kuma zai ga sutura cikin sutura. A yanda ake yin wannan sirrin, da farko za ka sa a rubuta maka ayatul kursiyu kafa ɗaya, sannan sai wannan hatimin kafa uku. Ayatul kursiyu kafa ɗaya, sai wannan hatimin kafa uku. A samu zuma farar saƙa a wanke da ruwa a sha. Ana yin wannan aikin tsawon kwana 7 a jere, kada a tsallake ko kwana ɗaya a jere. In an ka gama kaga kana da ra'ayi ka ƙara, in ka gama kaga kana da ra'ayi ka ƙara. In dai akan abin da ya shafi farin jini ne da ɗaukaka to da dafa'i, to in Allah daga wannan sirrin nan mun warware muku, mun baku saboda Allah. A izinin wannan sirrin shine a yi wa annabi salati, sannan a yi comment da salatin annabi, sannan a yi sharing don yan uwa su amfana. Sannan don neman ƙarin bayani kuma za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan namban waya da take sama insha Allah.